Da kaya a ciki. Subhanallah.
Wayoyi ne. Wani kuskure aka cire ɗaya.
Ya abu ya ɓaci. Kuma ka bi kaga shi ba wani girma gare ba. Ba shi da girma.
Eh.
Ba za su iya neman kuɗi da shi ba.
Gaskiya.
Mesdames, Messieurs, le musée de l'air et de l'espace est heureux de vous accueillir à bord de Concorde 001. Quelques informations techniques concernant cet appareil. Son envergure est de 25 mètres 6. Sa longueur est de
Nan da ba sa so a taɓa ni.
Sa hauteur, 11 mètres 58. Son poids total au décollage est de 138 Sa vitesse maximale est de Mach
Kai. Ikon Allah. Sai kallo.
Komanda, ga gidan pilot ɗin nan.
Duk kuma fa wannan za ka ga masu ƙere-ƙeren.
Guda biyu ne suka
Eh, guda biyu ne dama, su kaɗai aka ƙera. Ba mu dai a cikin jirgin da aka ƙera lokacin da aka ƙera shi ya fi kowane jirgi gudu.
Na'am.
Ku kuke da bayani akai, ku yi mana bayani, kun san nan ba layin mu ba ne.
Eh, to gaskiya.
Qala Allah qala Rasulullahi muka fi ƙwarewa akai.
To, dama ya ce ainihin gudu light kenan ko haske. To amma shi kuma wannan jirgin da aka yi ya yi iya gudun sound kenan, iya gudun sautin magana.
Ya ma fice shi.
Tunda bayan Bayan gudun haske sai gudun sauti. To shi ne dama.
Da aka lokacin da aka ƙera shi, gudun da yake yi ya ɓaci, ƙarar da yake yi ta ɓaci.
Sosai.
Daga cikin dalilan da aka bayar na sa aka daina amfani da wannan jirgi shine gudunsa ya yi yawa, tsadarsa ta yi yawa, sannan kuma wato ƙararsa ta yi yawa. Sannan kuma ƙari shine ya zo ya hatsari, hatsarin kuma da agari yana da alaƙa da gudu, ya kashe fasinjoji 100 da kuma masu tuƙin jirgin da masu kula da shi su tara, kuma ya kashe mutum huɗu a ƙasa. Daga wannan shekara aka dakatar da amfani da wannan jirgin kamar yadda suka rubuta. Shi ne suka shigo da shi gidan tarihi don ka zo ka tara an taɓa yin wani jirgi mai gudun sound, zai wuce fit kamar ba ka gan shi ba. Saboda haka zai ɗauki fasinja da gudu ya kai shi da gudu, ya ɗauke shi da sauri ya kai shi da sauri. To shine na aka zo aka aje shi don mutum ya zo ya ga irin abubuwan da aka samu na ci gaba. Bari mu shiga cikin jirgi. Kaga fa inda fasinjojin suke nan. Tunda ba girma gare shi ba.
Eh, sosai. Ina ga wannan za a jera mutum hulhuɗu ne kawai, sai a bar hanya a tsaka.
Dama ba mutane ke ɗiba da yawa nan kamar wurin.
Wanda ke ba jama'a yake ba.
Ba jama'a ke, to ai ba kowa zai ci, an kai masa mutane da yawa ai ba zai gudu ba.
Ba zai gudu ba. Kamar dai wani private jet, kamar jet dai.
Eh. Kaga nan wajen manyan baƙi ne. Manyan mutane. Ka ɗan adam shi ma da rigima yake wallahi. Ka shiga wannan abu nan gurin kamar a ce mai kenan business class. Kun ga jirgin da a tattakure yake. Shi yasa kaga fasinjojin ne gaba ɗaya 100 yake ɗauka ma kenan.
Na'am, eh.
Ko ba sa wuce 100, shi yasa a garin suka mutu gaba ɗaya.
Gaskiya.
Kuma dama wannan ya faɗo kan ai sai dai ka san muna yara. Idan ka faɗi a keke sai ce Allah sa bai targaɗe ba.
Na'am.
In ka faɗi a babur sai a ce Allah ya sa bai In ka faɗi a mota sai a ce Allah ya sa bai mutu ba.
Bai kare ba. Na'am. Na'am.
In ka faɗi a jirgi sai a ce Allah ya sa a ga gawar.
Allah sarki. Na'am. Lalle.
Allah da iko yake. Shi wannan shi kuma na yaki da shi ma mai gudu. Hankali amma na yaki. Sai wanda zai kuma mai fit ba mai. Ina ga an zo an haɗa su tare ga irin.
Yawwa, to shi wannan Concorde ɗin mai gudu, ga bayan shi nan, ga inda yake busa hayaƙi da kuma shi ma nan. Nan kuma wutsiyarsa ce kamar wanda ɗazun nan aka yi bayani.
Shine suka maido abin su gida.
To alhamdulillah, akramakallah, shi wannan jirgin kaga lokacin da suka yi shi, ga information da suka bada, ya suka bada misali in ya tashi daga nan Paris zawwa me ke da suna nan New York. To yanzu sai suka gwada daga nan zuwa nan kenan hai kilomita 220, zai tashi ne sai tafiya wadda gudunsa bai kai, na wanda gudunsa bai kai me ke da suna wanga da ake ce ma Mach 1 kenan, gudun sound na wanga ƙara da sauransu da wane ne. Shi kuma ƙara da sauransu ai in aka yi shi duk second guda yana yin me ke da suna mita 340. In kuma awa guda ne zai yi kaman me ke da suna 1200. To yanzu in ya wanga, in ya zo daidai nan kin wannan kenan ya ci 25 minutes. To yanzu kuma nan sai ya ƙara, shine acceleration din nashi, sai ya ƙara speed din nashi, sai ya hau. Kenan tsakanin lokacin da ya tashi zawwa yanzu, kamar in yi awa guda, to ya shiga sararin samaniya, ya shiga 15,000 mita cikin sararin samaniya. To daga nan kuma sai ya ƙara gudu, ya ƙara gudu, nan ya kai daidai wurin gudun sound.
Ya kai 1255 per hour.
Na, per hour. To kuma yanzu sai ya ƙara sararawa da gudu a nan har ya kai daidai inda zai riƙa dubu, me yake da suna, biyu da wajen 400, ya kai Mach 2.
Ya kai Mach 2.
Tunda a lokacin da yake da wannan, a shekarun da aka yi shi, irin wannan gudun babu shi, ba a ba da dama a yi shi ba musamman saboda jirgin da zai ɗauki mutane ba na soja ba, a civil wanga babu shi.
Ya wuce haka.
To yanzu haka zai wanga in ya Shinkito da gudu kuma nan zai ma ƙara shiga sararin samaniya har ya kai me ke da suna, nan zai kai 18,000 meters cikin bisa.
In ya shinkito da gudu kuma. 18,000 meters, Kuma a lokacin yana cin kilomita 5,385 Per 2 and 41 hour.
yana cin Sosai. Sosai, na in ya so kuma sai ya zo sai ya sabka.
Sai kuma ya sauka a nan.
To ƙarshe shi dai ne yasa sai zai yi daga Paris zuwa New York, zai yi shi a awa 3 da rabi.
Maximum.
To a lokacin nan kuma dama ce wanda ma sai masu hali suke samu su shiga jirgin wannan. Tunda capacity shi duka
Wannan a normal jirgi ne. Wannan kusan tafiya ce mai nisan gaske.
Awa nawa yanzu?
Za a limka ko za a wanka duk lokacin.
Awa 8 ake yanzu.
Awa 8.
A yanzu ma awa 8.
Yanzu awa 8 ake yi, shi kuma a lokacin yana yin awa 2.
Yana awa 3 da Tunda
Yana yin awa 3 da rabi. To ya haka ya yi saving ɗin kusan awa 4 da rabi.
Sosai, sosai.
Eh, to kaga ai dole sai mai hali, sai mai ƙarfi, sai kuɗi za su yawa.
Sosai.
So kamar yadda muka faɗa dai, sun ce dalilin da yasa suka dakatar da shi ɗin ga dalilan nan a rubuce, ga kuma hatsarin da ya faru.
Shi gashi nan yana cikin sararin samaniya.
Gashi nan yana cikin sararin samaniya, ga kuma dalilan da suka bayar da suka sa aka dakatar da shi, ga kuma inda suka yi bayanin hatsarin da ya yi, ga the end of the Concorde program a cikin shekara ta 25 ga watan July 2000.
Haka ne. Ya 2000. A nan kusa da Paris ne.
wanda aka ce kusa da Paris, Gonesse ne ko?
Eh, Gonesse, kusan Paris ne ya tashi kenan.
Ka gani, to gashi an ce wannan hatsarin ya faru sakamakon an yi asarar mutum tara masu kula da jirgin da kuma fasinja mutum 100, sai kuma mutane huɗu da su kuma suke a ƙasa, wanda shi kuma ya tafi da rayukansu.
Daga airport sai
Kaga nan ga 109 ya zama 113 kenan wanda suka Eh, rumus.
Kuma su sun mutu rumus.
To shi yasa aka daina amfani da shi.
Sosai.
Mu dai mun shiga ciki yanzu mun fito lafiya, duk da ba a kunne yake ba, a kunne yake insha Allah.
Kuma da ya shiga ya fito lafiya.
Nan gaba ai Nan gaba ai duk waɗannan abubuwan za su taso insha Allah.
Lokacin yana tashi.
Eh.
To amma kuma akramakallah yawo da aka yi na ƙarshe
Kaga wani irin fuka-fiki gare shi ai na tashin hankali.
Kamar irin jirgin yaƙi.
Yawwa.
Kamar irin jirgin yaƙi yake.
Sosai. Shi kuma wannan
Shi yasa kaga gurin zaman ma a takure, a tattakure saboda
Sosai, sosai. Wannan akramakallah shi shine wanda muka shigan nan. Shine na ƙarshe wanda yayi zagaye na ƙarshe.
Eh, daga ci aka rufe.
Da ya tashi yake da suna ya zo nan.
On 14, me ke da suna, June 2003.
2003.
Da ya zo nan, daga nan kuma kawai sai aka bar shi a wagga museum din.
Aka bar shi a museum ɗin.
kawai sai dai ya zama tarihi.
Sai dai ya zama tarihi. So shi ba lalacewa ba, wannan ba hatsari ne Kawai dai an gaji da shi ne aka aka ajiye shi saboda abubuwan da aka ce, ga sound, ga gudu, ga tsada, ga kuma saurin hatsari.
A ba lalace. Sosai. Sosai.
Ai ba su koma baya wurin saboda technology da aka samu cikin abu za a yi amfani da shi akan abubuwa da yawa, musamman abubuwa na yaƙi.
Yaƙi.
Kuma da
Tunda dama duniya yanzu saurin ake nema. Kwamfuta mai sauri, mota mai sauri, jirgi mai sauri, mutum mai sauri, injina masu sauri, kowanne su ake ai sauri, ai sauri.
Tabbas.
To mun gode da wannan bayanai da muka samu daga shi wato Injiniya Fahad da kuma Injiniya Muktar da kuma Injiniya Abdul Nasir. Muna godiya.